Suka same su cewa kada su sake su bar ni in hau mimbarinsu, kuma su suka ji. Kun ji ɗaya? Sai aka kira ni zo rufe taro da addu'a. Shine ne wancan bayani. Da na gama wancan bayani sai na ce to kuma rufe taro da addu'a biɗa ne. Na faɗa duk duniya, ko ina an bugo min waya a duniya, na ce biɗa ne, biɗa ne. Rufe taro da addu'a da buɗe taro da addu'a biɗa ne. Ana buɗe taro ne da bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir. In aka tashi rufe kuma a rufe da subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amma a ce a buɗe taro da addu'a, wannan biɗa ne. A rufe taro da addu'a biɗa ne. Kuma na kalubalanci duniya, an sa wannan abin a tashar sunna ya fi so 60. Ko ina an bugo min waya, daga Ghana, daga America, daga ko ina mutum ya bugo, sai in ce kana da dalili? Sai ce a'a. In ce biɗa ne, ba addini ba ne. Ko ina biɗa ce, babu dalili. To babban abin shine me? Sai suka dawo kuma suna kuka cewa yanzu Albani ya karkata wurin su Sani Yahaya. Ba haka ba ne. Ni dai dama kamar yadda na faɗi, na fito ƙarar na faɗi, rabuwar da ƙungiyar Izala ta shi ya ja ake sukar suna ƙungiyar Izala. Ƙungiya ta da ta haɗe. Don haka ko da ba cikin ƙungiyar muke ba, wallahi mu 'yan Izala ne, ko muna tare da ƙungiyar. Amma rashin ganin mu a wurin wa'azi baya nuna muna gaba da ƙungiyar anymore, wannan ta wuce. To amma kuma idan da wa'azozi zai zama ba za a sa lallai Asabar da Lahadi ba, to za mu je. Kuma kowa ya sa wa'azi ba sai ya gayyace mu ba. Ina da ɗan rediyo na da nake yawo da shi. Duk inda na ji ƙungiyar Izala za ta yi wa'azi a Giwa ranar Laraba, kar ku yi mamaki sai kun taru nan sai a ce don Allah yau ba za a yi karatu ba, Mala Albani ya wuce wurin wa'azin Izala a Giwa. Ban san masu wa'azin ba, amma dai na ji ƙungiyar Izala ta za su, zan dira gurin. Shikenan, zan dira gurin. Amma dai Asabar da Lahadi ne, to Asabar da Lahadi mu kuma shine mana tushen aiki anan. Asabar da Lahadi shine matsayin mana Litinin. To Asabar da Lahadi in na bar wurin nan na gusa, matsaloli da yawa za su faru, saboda duk wani karatu da ka sani kaf Asabar da Lahadi ne ranar farawa. Alhamis da Juma'a shine mu a ranakun hutunmu. To kun ga wannan takardar, jama'a, ina mai baƙin cikin in bar takardar ba tare da an amfana ba. Don haka zan shirya wa ɗaliban ilimi daura a kan wannan takardar da na rubuta, a dauratul ilmiya fil aqida, wato daura ce ta ilimi game da aqida. Dama abin da na sanya wa ainihin wato takardar da na so in gabatar shine manhaju ahli sunna wal jama'a as-salafiyun fi taqrir al-aqida, tafarkin da ahli sunna masu bin salaf suke bi wajen tabbatar da aƙida. Na so a ce dama in zan yi wannan lacca za bani mafi ƙarancin minti 40, mafi yawancin awa 1. Alhaji Usman ya ce wallahi za a iya baka ko awa 2 ne. Na ce ni in aka ban minti 40 ma ya ishe ni, zan iya gabatar da takardar, don ba karatu ne zan je in zuba ba, a'a, zan mai da ita ne a matsayin lacca da kuma faɗakarwa, wanda yake kuma na dubi abubuwan da suka faru a ƙungiyar da abubuwan da suke faruwa da kuma waɗanda ake tsoron su faru. Su ne ne ƙoƙarin nuna gafa yadda ahalus sunna suke. Ahalus sunna ba sa gaba da junansu, ba sa ƙin junansu saboda wani saɓani da ke tsakaninsu. Kuma duk wanda yake tunanin wai sai fatawa ahalus sunna ta haɗu, to ƙarya yake, yayi kuskure. Fatawata ba za ta taɓa daidai lallai ilalla da ta Malam Jafar ba, don ƙarfin iliminmu daban, bincikenmu daban, tunaninmu daban, wuraren da muke rayuwa daban, yanayi daban. To kuma ita fatawa tana da alaƙa da waɗannan abubuwan. Fatawa tana da alaƙa da khalfiyatuka al'ilmiya, menene background ɗinka na ilimi, yana da alaƙa da irin fatawar da za ka yi. Menene background ɗinka na bincike, yaya tunaninka ike? Sannan tana da alaƙa da inda kake yin ta da kuma waɗanda kake yin ta. To shi yasa sai aka samu yaran Kaduna sai suka nemi su zama sakarkaru. Wai duk sanda wani malami a Kaduna ma, 'yan Kaduna, malaman Kaduna, duk sanda wani malami ya fatawa, wai sai su ce mishi, a ai wannan fatawar ta saba ta Malam Ja'far.
Wai ta saba ta Malam Ja'far. To ai Malam Ja'far ba annabi ne na fatawa Allah ya aiko ba, malami ne daga cikin malamai. Ya yi fatawa, duk fatawar da za a ji ya yi, ya yi ta ne a Kano, ko ya yi ta a Maiduguri, ko ya yi ta a wani gari. To kai kuma ka samu kanka a wani garin daban, kuma ya yi ta ne a wani lokaci, kai kuma ka samu kanka a wani lokaci daban. Hatta tafsiran Malam Ja'far na Kano da na Maiduguri ko ba irinsu ɗaya ba. Wallahi tallahi ba ko ɗaya ba irinsu ɗaya ba. Tafsiran shi na Kano da na Maiduguri ba irinsu ɗaya ba. Karatun shi na Bulugul Maram na Maiduguri da na ainihin wato Kano da na Bauchi ba irinsu ɗaya ba. To wannan yake nuna maka ƙwarewar shi da gogewar shi, wato kwakwalwar ba daskarar ba ce. Shi da kan shi na duba ina ya dace a yi kaza, ya yi dace a yi kaza. To shi kenan yana canza salo. Sai kuma a'a, wani in ya zo da wani sabon salo sai a ce, a to ai wannan ya saba abin da wane ya ce. Wannan yana daga cikin kuskure, jama'a. Ni ɗin nan yanzu wannan karatun Sharhu Sunnan na faɗa muku, da Sakkwato zan sa shi, wa da zan yi shi daban. Da zan tafi Gombe in je in sa wannan karatun, yanayin da zan gabatar da shi daban. O to amma ya za a yi kenan ini ina canza salo, sai in wani ya canza daga salon da nake kai sai ka zaɓe shi. Saboda haka ɗalibai, za mu zo rinka muku daura a wurin nan insha Allah. Daurori kuma iri-iri za mu rinka yi. Magana ta gaba, duk na in yi ne kan maganganuna na jiya da na yau. Lallai ne tun da wannan wurin gina shi ne don ya zama alheri ga al'umma, to shakka duk abin da ya zama alheri ne ga al'umma kuma za mu gabatar da shi, kuma za mu rinka yi shi ne a hankali.